المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الأمة المسلمين، muna yi muna wasiya da tsoron Allah da yawa salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da tuba da yawan istighfari, musamman a cikin wannan kwanaki masu albarka da suka rage muna, kwanaki 10 na watan Zulhajji, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wasu kwanaki mafi alheri a duniya a yinukansu irin waɗannan kwanaki guda 10. Kuma kwanakin nan guda 10 su ne 1 ga watan Zulhajji zuwa ainihin a 10 ga watan Zulhajji, sai kuma kwana na 11, 12, 13 ga watan Zulhajji. Su kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi ya ce kwanaki ne na ci da sha da kuma zikirin Allah. Su ma kwanakin da ya kamata a kassasa su da ibadodi da ziyarce-ziyarce da sadar zumunta. Yan uwa al'umma musulmi, wannan kwanaki yana daga cikin mafi girman kwana a cikin waɗannan kwanaki guda 10, shine kwanan yinin Arafa. Yinin Arafa yini ne wanda Allah tabaraka ta'ala ke gafarta ma dukkanin al'umman musulmi da suka nemi haka. Yinin Arafa yini ne wanda Allah tabaraka ta'ala ya yi alƙawalin biya ma da ko karɓar addu'a ga masu neman Allah ya karɓi addu'arsu. Yini ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. A cikin yinukan na kwanaki 10, to babu kamar yinin Arafa. Wa'inda suke a can wajen aikin haji suka tsaye da Arafa akan sunnan manzon Allah, Allah tabaraka ta'ala zai karɓe su kuma ya gafarta musu kuma ya biya su da bukatocinsu. To muna roƙon Allah ya karɓi ibadodinsu kuma ya karɓi addu'o'in da za su yi mana mu a ƙasarmu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Waɗanda suke kuma mazauna gida ba su samu zuwa aikin hajji ba, su ma Allah ya alƙawalin gafarta masu, hadda ma gafarar shekarar da take ciki da ake ciki da kuma shekarar da za ta zo baya, musamman idan aka samu aka azumci wannan azumi na ainihin wato ranar Arafa. Maganganu sun yawaita musamman a daidai wannan lokaci. Dalilin yawaita su shine ba wai sabbin maganganu ba ne, musamman a ɗan wannan zamani namu na baya-baya. Maganganu ne waɗanda social media take yaɗawa. Ita wannan social media, wato a tawasul ijtima'i, alheri gare ta da kuma sharri. In alheri ne zai game duniya, idan ba sharri ne zai game duniya. Musamman abubuwan suka fi game duniya shine sharrin, domin alherin sai kayi da gaske da gaske sannan zai je ya game duniya, sai ka kashe kuɗaɗe masu yawa, kuma sai ka samu al'umma da za su goyon bayanka kafin alherin da kake faɗa ya game duniya. Amma sharri ƙwaya ɗaya kana faɗa za a dinga yaɗa shi, za a dinga sharing, za a dinga sharing. Sai ka kayi magana wadda ba wani abu, ba wata magana ba ce ta kirki, sai ka ga mutum 100,000, 200,000, 300,000, har miliyan 1, har miliyan 10 sun ga wannan magana kuma sun yi sharing kuma sun san ka faɗi wannan magana. Amma ka faɗi magana ta tauhidi da sunna ta Annabi Muhammadu da tarbiyya, a sai ga mutane uku, mutane bakwai, mutane 20, mutane 100. To ta ita social media din ta yaɗa sharri, yaɗa alheri sai an kashe kuɗaɗe masu yawan ga, sai ka yi boosting, sai ka yi boosting, sai ka yi boosting tukuna. To kaga yana ga abin da yasa wannan matsalar batun azumin Arafa idan ya haɗu da azumin ranar Asabar, ko kuma na azumin Ashura ya haɗu da ranar Asabar, kaga cewa ya game duniya. Ni dai kira, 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 malam ban iya lissafa maka mutumin da ya kira da kan matsalar nan. Kuma duk shekara haka ake, duk shekara za ka ga kiraye kiraye sun yawa. To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya daidaita da mu akan abin da yake suna ci ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato shi azumin Arafa ɗin nan bai kamata a yi discouraging ɗin al'umma a kansa ba. Yawwa, muddin dai akwai wata kafa da shari'a za ta iya ba mutane dama su yi shi, to a bar al'umma su yi shi. Muddin ba a samu wani hujja qati'a ba wadda la ta tamilu ta'wil, to ya kamata a barta a haka. Da a ce ijma'i ne, to kaga kharqul ijma'i haramun. Da a ce an yi ijma'i, duk malaman duniya sun yi ijma'i, Alƙudama'u da ainihin khulafa'u za a ciya ko alkhalaf, da babu da dole sai dai a yi shiru. Kamar yadda ijma'i ne mace mai haila ba ta azumi, ijma'i ne mace mai haila ba ta sallah, ijma'i ne ba a yin azumi ranar ainihin idi, ijma'i ne, ba ijma'i ne. Ko azumin kafara mutum yake yi, idan lokacin ya zo na abin nan, azumin ya kai ga ranar Arafa, ranar Idi, ko azumin kafara yake, dole ya aji. Haka mace ita na azumi ta fara haila, dole ta aji, dole ta aji, ba za ta yi azumi ba. Kaga duk wannan ijma'at ne, duk ijma'i ne. Amma wannan magana ta magana batun azumin ranar Asabar, idan aka waye gari wani azumi ya haɗu da shi, ba ijma'i ba ne. Wanda ya yi da'awar ijma'i kawai ya ja jidali ne kawai, 'yan social media su samu abu za su dinga yaɗawa. To tunda kuma hitina ce da hayagaga da abin da yake ƙoƙarin raba kan al'ummar musulmi shine zai ta yawa. Matsalar ƙasar nan tamu shine wato abubuwa suna yawo, cece kuci akan magana ganin wata, cece kuci akan magana batun azumin sittu Shawwal, cece kuci akan magana azumin Asabar idan ya haɗu da wani azumi mai muhimmanci, cece kuci iri-iri ga yanan, wanda idan da za a zaunawa a yi a natsu, dukkanmu da muke fama da wannan cece kucin, babu wanda musulunci daga gidansu yake, babu shi. Dukkan mu gaba ɗaya musuluncin mun same shi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun karanta ne. To tunda abun nan dai karatun shi ake yi, kuma yana nan a littattafai, kuma akwai malaman suka karanci littattafan nan, to babu dalilin zai sa a fara irin wannan cece kuci ya zama cece kuci bai zai ƙare ba. Duk shekara idan ya zo sai ya sake maimaita kansa. Dangane da abin da ya shafi wannan matsala ta azumi, idan misali wani azumi mai mahimmanci daga cikin azuzumuka da manzon Allah ya kwaɗe ta a yi ya ci karo da azumin ranar Asabar, maganganu ne guda biyu, kuma wa'annan maganganun yawan yawan su zaka isko a nan daga baya ne, a nan daga baya ne. Amma can magabata su sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, za ka ga cewa wato in ma akwai maganar ba ta da yawa. Haka wajen su al-Imam Malik sauransu, za a ga in akwai maganar to ba ta da yawa, bai wuce maganar karhanci ba. Yadda asalin abin yake, ya ku jama'a, ni nan sai na sami ittirabi akan matsalar nan, ya zama na yadda za a yi azumin Arafa da sauran azumuka masu muhimmanci da annabi yake faɗa cewa a yi, za a iya yin shi koda ya yi daidai da ranar Asabar. Daga baya na zo na ga kai ba zai yiwu ba, na zo na daina, na dawo daga wannan rakiyar wannan fatawar cewa kai ba a yi, kawai ba za a yi ba. Daga baya kuma na sake da dawo na yi tawakkufi, saboda abu ne wanda in wannan malami ya kawo, ya kawo dalilai, in wannan malami ya kawo, kawo dalilai. To ire-iren waɗanda ba malamai ba sai mu ruɗe kai. Daga ƙarshe dai muka na tasa karatu a gaba, kawai na fahimcewa maganar nan fa, azumin nan kawai dai ana iya a yi azumin Arafa idan ya ci karo da azumin ranar Asabar, ana iya azumin Ashura idan ya ci karo da azumin ranar Asabar. Ire-iren wa'innan azumuka, haka mai azumin Annabi Dawud, wanda annabi ya ce ya yi azumi yau gobe ya ci, shi ma wannan zai iya azumin Asabar. Daga ƙarshe dai fatawar al'imamu Tirmidhi, wanda daga cikin suka rawaito wannan hadisi, ita ce ni na gamsuwa da ita kawai, shine ware azumin ranar Asabar a yi shi shi kaɗai don ita ranar Asabar ce, kamar da ake ware azumin ranar Litinin da azumin ranar Alhamis a azumce su don su ranakun Litinin ne da Alhamis. To shine aka hana, kamar da aka hana yin azumin ranar Juma'a a keɓance ta da nihin yin azumin ranar Juma'a ne don ita ranar Juma'a ne. To ni akan wannan na tsaya kawai, saboda Yahudawa suna girmama wannan ainihin yini na Asabar. To sai annabi ya hana mu yi koyi da su cewa kada mu keɓance wannan azumi, wannan rana da azumi. Da haka idan ma mutum ya yi ainihin niyya, Ya yi azumin Asabar, to idan ta bayyana cewa ranar Asabar ce, to kawai ko da ganyen itace ne ya yi buɗe baki da shi. Wanda duk da hadisan ɗin da ake tattaunawa a kansu su ne ga su kamar haka. Na farko shi wannan hadisi na ranar Asabar wanda ainihin Abu Dawuda ya rawaito da waninsa, shine hadisin da ainihin Yazid ibn Qais min ahli Jabala da sauransu aka kawo dai ga Abdullahi ibn Busur As-Sulami daga ƴan uwarsa Samma, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tasumu yawm sabti, kada ku yi azumin ranar ainihin Asabar, kada ku yi azumin ranar Asabar, sai dai ga wani illa muftirin alaikum, sai dai in azumi na farilla ne. Wa in lam yajid ahadukum illa liha'a inabatin, in mutum bai samu komai ba bayan ya ɗauki azumi tabbayyana cewa yau fa Asabar ne, sai ganyen dabino ko kuma wani odi shajaratin, wani itace, ɓawon itace, falyamdughu, to ya tattauna shi a bakinsa ya haɗiye don ya karya wannan azumi, don ya iftari. Wannan hadisi Abu Dawuda ma shi farko abin da ce wa hadha hadithun mansukhun, wannan hadisi ne da aka shahi, shafaffen hadisi ne. To sai al-Imam Tirmidhi sai ya sake rawato hadisin shi ma dai daga wannan Sama'u din, wato ainihin radiyallahu anha, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la tasumu yawma as-sabt illa fi ma alaikum, fa in lam yajid ahadukum illa liha'a inabatin aw uda shajaratin falyamdughu. Kamar dai wancan hadisin, duk wanda ya waye gari yana azumi ya tabbata cewa ai yau Asabar, to ba abin da zai yi kawai in dai ba na farilla ba ne, to ya nemi yadda za shi ya buɗe baki ko ya karya shi, ko da da ainihin ganyen bishiya ne ya tattauna ya haɗe. Abu al-Imamu Tirmidhi abin da ya ce: haza hadisun hasanun, wannan hadisi ne mai kyau. Kaga shi Abu Isa ya ce hadisi yana da kyau, ana iya kawo dalilin shi. Sai ce wa ma'ana karati, amma ma'ana karhancin yi ba taharimu ba, ba taharimu ba, ba ma'ana haramtawa ba, a'a, ma'ana karhanci na ayi shi fi haza, a cikin wannan, an ya khussar rajulu yawma sabti bi siyamin, ya zama mutum ya keɓance ranar Asabar da yin azumi ne, li'annal Yahuda, domin Yahudawa tu'azzimu yawma sabti, tana girmama ranar Asabar, don haka yin azumin ranar Asabar a matsayin girmama yinin ko ne da Yahudawa, don haka aka ce kada a yi. To kaga shi al-Imamu Tirmidhi abin da ya magana kenan, ba wai an haramta yin azumi ranar Asabar ba ne, a'a, an haramta keɓantar yin azumi ranar Asabar a matsayin ita Asabar ce za a azumce ta, kamar yadda ake azumtar ranar Arafa. Kaga ai ana azumtar ranar Arafa ne ba dan ranar da ta zo ba ko? Sannan ana azumtar ranar Talata ce, Talata ko Arafa take ko kaza take ko kaza take, ba dan ranar ba dan bi itibari da ainihin sunan yinin ba ko akan manasabar yini. To kaga abin da mala yake nufi a nan cewa dan ana girma shi yinin ne. To a nan sai mu ga shin shi azumin Asabar akwai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta a yi shi ko babu? Idan akwai inda manzon Allah ya halatta a yi azumin ranar Asabar, to yanzu wannan hadisi da bai kai ƙarfin hadisin wancan ba da za mu ambata, to sai mu haɗa su su biyu. A madadin mu yi da'awan nasku, share hadisin, kamar yadda ainihin al-Imamu Abu Dawud ya ce mansuhi ne, to sai mu jam'u. Kuma da ba duk malaman suna sun yi ittifaki akan cewa ainihin jam'i na hadisai ya fi nasku. Da'awan nasu ba ta da ƙarfi a wajen malaman hadisi. Duka duka gaba ɗai hadisan da aka ce an share su ko ayoyin da aka ce an share su, an share su gaba ɗaya, ɗan ƙirgan hannu, ƙirga da ɗan yatsu za ka yi ƙirge su gaba ɗaya. Don haka akwai hadisi a cikin Sahihul Bukhari da waninsa game da azumin ranar Asabar. Bari mu ji, ko da dai ni da ba malami ba da ku malamai ina ganin muna iya fahimta ko? Bari mu ji. Abdullahi dan Amr dan Asi yake cewa manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: Ahabbu siyami ila Allah siyami Dawud. Mafi alherin azumi a wurin Allah shine azumin Annabi Dawuda. Kana yasumu yawman, Annabi Dawuda yana yin azumin yini, wa yuftiru yawman, kuma ya ci a wani yini. Wa ahabbu salati ila Allah salatu Dawud. Mafi alherin sallah wanda Allah ya so a wurin Allah shine sallah Annabi Dawud. Wa kana yanamu nisfal layli wa yaqumu sulusahu wa yanamu sudusahu. Ashahid, mafi azumin da Allah ya fi so bawa yayi shine azumin Annabi Dawuda. Annabi Dawuda yana yin azumi yau ya azumi, gobe ya sha, jibi ya azumi, gata ya sha. Jama'a, kuna fahimta? Yanzu wannan azumi, dan Allah, shin azumin ranaku ne Annabi Dawudu yake yi, ko kawai azumin ibada ne ba tare da rana ba? Na ibada ne kawai ba tare da rana ba. Yawwa, kawai yau, jiya na yi azumi, yau zan ci, gobe yin azumi, jibi in ci, gata yin azumi, haka. Wannan azumi na Annabi Dawuda, kuna tsammanin Annabi Dawuda har ya gama rayuwarsa bai taɓa yin ranar azuminsa bai taɓa shiga ranar Asabar ba? Mustahil. To kaga yanzu wannan hadisi ne am. To kuma shin wannan ainihin ibada ta Annabi Dawuda, manzon Allah ya yi approve ɗinta a rayuwarsa ga sahabbansa ko bai yi ba? Yayi. Gashi nan Abdullahi dan Amr dan As, shi abin ya faru gare shi. Yace ukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni aqulu, cewa ina cewa ni dan Abdullahi dan Amr dan As, la asumanna nahara wala aqumanna al-laila, cewa zan ci gaba da azumin yini ba magana cin abinci, zan ci gaba tsayuwar dare ba magana bacci. Ma ishtu, in dai ina raye, ba zan sake cin abinci da rana ba, azumi kawai, ba zan sake kwana cikin dare ba, sallah kawai. Fa qultu lahu, sai na ce ma manzon Allah, qad qultu, eh, na faɗi wannan magana, bi abi anta wa ummi, lalle na faɗi wannan magana, da mamana da babana fansa ne a gare ka manzon Allah, na faɗa. Sai Annabi ya ce fa innaka la tastati'u zalika, to ba za ka iya ba, duk da himma da ƙarfin da kake ji na imani ba za ka iya ba. Fa sum wa aftir wa nam wa sum min ash-shahri thalathata ayyamin, ka ci ka ainihin azumi, sannan ka yi ka ci ka yi azumi, sannan ka yi sallah, ka yi bacci, sannan kana ma iya yin azumi duk wata ka yi kwana 3 kawai ya ishe ka. Fa innal hasanata bi ashri amsalha, Annabi ya ce domin kowace lada, kowane aiki na ƙwarai ana linka lada 10. Idan ka yi azumi kwana 3, Allah zai baka ladar kwana nawa? Kwana 30. Wa zalika mithlu siyami dahr, ya ce to wannan kwana 3 a kowane wata ya kai Abdullahi dan As kamar azumi ne na duk na abada, kamar azumin shekara ne. Sai dan Abdullahi dan Amr dan As ya ce inni atiqu afdala min zalika, ni fa nahi ina iya sama da haka, gaskiya ina sama. Sai Annabi ya ce fa qum yawman wa afdir yawmayn, to kai azumi yau rana ɗaya, ka yi buɗe baki rana biyu, a jere, a jere, a jere, a jere. Ko a wannan aka tsaya, ranar da zai azumi nan ba zai faɗa Asabar wata rana? Zai faɗa. A umarnin Annabi Muhammadu ne, yawwa, umarnin Annabi ne, yawwa. Kuma ba a samu wani hadisin da ya taka mana hadisin burki ba. Sai ya ce inni utiqu afdala min zalika, Annabi in gaskiya na fi ƙarfin haka, na fi ƙarfin haka, yau ina da ƙarfi, ina da niyya, ina da kaza. Ƙarsa ne wuce fasum yawman wa aftir yawman, to yanzu kawai ka ci yini ka huta, kai azumi yini, kai azumi yau, gobe ka ci, kai azumi yau, gobe ka ci. Fa zalika siyamu Dawud, wannan kuma irin azumin Annabi Dawud ne, wa huwa afdalus siyami, kuma shine mafificin azumi. Kaga Annabi ya ambaci mafificin azumi wanda ba yakan fada ranar Asabar. Yi ai dole ne ai. Kaga yanzu wa aka umurta da ya azumi wanda azumin zai shahi ranar Asabar? Annabi Abdullahi bin Amr bin As.
Kaga addinin Annabi Dawudu anan ya zo a wajen addinin Muhammadu, an yi ne an haɗe. Kuma Annabi ya umarci ainihin Abdullahi dan Amr dan As. Sai ainihin Abdullahi dan Amr dan As yake cewa fa inni utiqu afdal min zalika, manzo Allah, na fi ƙarfin haka. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce la afdal min zalika, to babu wani abun da yafi haka, babu azumin da yafi haka, sai dai ka tsaya a haka kawai. Haka dai hadisai suka zo. To kaga wannan hadisin ba ma sai na ainihin ƙara wasu hadisai ba. Wannan shine hadisi daga cikin hadisai da suke nuna Annabi ya umarci dan Amr dan As. To idan muka haɗa wannan hadisi kawai, shi wannan kawai da ya zo a mubham, bai ware wani yini ba, idan muka rashi da wannan hadisin wanda malamai da yawa ma sun ce bai inganta ba, shi Abu Dawud ma ya ce ma kawai an shahe shi. Idan muka rashi da wancan hadisi ingantacce, kaga za mu fahimci cewa abinda Tirmidhi ya fassara wancan hadisi shine gaskiya, cewa ana gudun kada a keɓanci shi yinin da sunan za a yi azumi dan yana yinin Asabar. To ga wani hadisi shi ma wanda za mu ƙara ƙarfafa cewa lalle azumin Asabar da aka hana, keɓance shi da azumi dan shi yinin Asabar ne, ba dan a yi azumi, azumi ya biyo kansa ya wuce ba. A hadisin ga yanan wanda yake shi ma na cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abu Hurairata. Manzon Allah sai ma ce la yasumanna ahadukum yawmal juma'a illa yawman qablahu aw ba'dahu, kada wani ɗayan ku yayi azumi ranar Juma'a, keɓance ya keɓance ranar Juma'a da azumi, sai dai idan zai azumci yini kafin sa ko kuma ya azumci yini bayan sa, in ji manzon Allah. Wani yini ne kafin yinin Juma'a? Alhamis. Wani yini ne bayan yinin Juma'a? Asabar. Wani hadisi ya sake zuwa dai har yanzu, hadisin Juwairiya, Juwairiya bintul Hari, matan manzon Allah, ta ce manzon Allah ya shigo ya same ni, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha yawmal juma'a wa hiya sa'imatun. Annabi ya shigo ta isko tana azumi. Fa qala, sai ya ce asumti, azumi kike yi? Asumti ams, ke yi azumi jiya Alhamis? Qala la, tace a. Qala turidina an tasumi gadan, to kina son ki yi azumi gobe? Gobe ne kenan, gobe Asabar. Qala la, tace a. Qala fa to kawai ki yi buɗe baki. Yanzu a nan manzon Allah ya nuna ana yin azumin Asabar ko ba a yi? Wa ya umurta? Matarsa, dan a kare kada a ware ginin Juma'a da mai da yin azumi. To kada wannan hadisi mutsaribin hadisi da ainihin malamai suke magana, suke saɓani a wajen inganta shi ko kuma rashin inganta shi. Tafi akan ya inganta kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya ce ya zama hasani. To sai mu ce ni da dukkan wanda yake jin sauti na, idan za mu iya mu bar al'umma su yi azumin nan na Arafa su samu wannan riba, yana nan akan bai sha azumin Arafa bai shahi azumin wa ba, bai shahi azumin Juma'a kaɗai ba, bai shahi azumin Asabar kaɗai ba, a'a, ya shafi azumi ne na shi yinin Arafa ɗin, kowace irin rana ya zo kawai. Wannan abin da malamai suka fasara kenan, kuma wannan shine mafi yawa abin da malamai suna suke akai. Da haka yan uwa musulmi, a yi haƙuri, saɓani yana nan ga malamanmu masu rai da malaman suka rasu game da batun wannan matsala. Ni dai a nan abin na tsaya a kai, na tsaya a kan fahimtar Abu Isa Tirmizi, Allah ji kansa, cikin ruwatu na hadisi, kuma cikin magabata, kuma cikin jigajigan waɗanda suka wa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi aiki, suka rubuta mana marji'i daga cikin ummahatul kutubi na sunnan manzon Allah. Ni na tsaya akan fahimtarsa, na aje fahimtar kowa cewa wannan azumin ranar Asabar inda rigima take shine ka ware shi ka ce za ka azumce shi, amma idan dai za ka yi azuminsa saboda wani azumi da ya biyo ta kansa, ba saboda shi yana yinin Asabar ba ko yinin Juma'a, kana iya kai azuminka, bai sa'a sunnan manzon Allah ba. Domin inda ya sa'a sunnan manzon Allah, manzon Allah ba zai faɗi wacce magana ta matarsa ba, ya ce za ki yi gobe, ta ce a'a, ce to karye shi. Ya yi mata umarni ta yi kenan in har za ta iya yi.
Wannan ne mu shine abin da muka tsaya a kansa. Don haka idan hadisai suka haɗu, to ƙa'ida ana haɗa su ne. Wannan shi ya fi sauƙi a madadin a ce an soke hadisan. Kuma duk wani malamin sunna ya san wannan, wani ita ce gaskiya. Duk wani malamin sunna wallahi ya san idan aka samu hadisai masu nau'in kamar sun ci karo, to haɗa su ake a yi aiki da su gaba ɗaya. Abu na ƙarshe shine shugaban sojoji Janar Christopher Musa, Allah taimake shi akan aikinsa na alkhairi da yake na tsaro, ya koka cewa ainihin wato 'yan ta'adda suna ƙaruwa, suna kashe 'yan ta'adda, amma kullum 'yan ta'adda dubun dubata suna ƙara shigowa cikin fagen dagar. Ko kullum kashewa suke yi. Shugaban ministan tsaro ya faɗa, ya ce an kashe 'yan ta'adda daga hawansa cikin shekara guda wajen mutum 9,500, in ba na kuskure ba, 9,500. An kashe 'yan ta'adda 9,500. Kaga ana kashi kenan, ana kisa ɗin, kaga sojoji suna yin aiki kenan, amma matsalar shi ne sai karuwa suke kullum. To me mafita? To muna son shugaban sojoji ya ɗauki wannan saƙo ya kai ma shugaban ƙasa, ya ɗauki wannan saƙo ya ƙara kai ma ministocin tsaro guda biyu, ya kai ma mataimakin ainihin mai ba da shawara a tsaro na shugaban ƙasa, ya kai ma duk wani wanda yake da hannu akan sha'anin tsaro. Dalilin da ke sa 'yan ta'adda na ƙaruwa, gwamnati ita ce ta ƙirƙire shi da kanta. Wannan ni na sha faɗar wannan magana, amma yau lokacin faɗar ta yayi. 1996 na zo Abuja a lokacin mulkin Janar Sani Abacha, Allah ya gafarta mashi. Daga mulkin Sani Abacha zuwa yau wagga rana da nake magana ta ainihin nawa ne ga watan Turawa? 14 ga watan 6, 2024. Daga 1996 zuwa wannan rana ta yau, sanadiyar da gwamnati kama daga tarayya da gwamnatin Abuja da gwamnatocin jihohi suka yi na talautar da 'yan ƙasa ta hanyar rusau, ta hanyar kame a matsayin tasfok. Mutum yana ya gina shago yana samun abinci, a ce ya zo ya gina illegal, a saka tafila a lwace, a rushe, a hallaka mashi kaya, ya tafi yana ya ɗora kai hannu a kai yana ihu, bai san inda ya ba. Gwamnati bata bashi wasu kuɗi ko da bashi ya je ya gina wani shagon ba, ko ta bashi wani shago, ko ta mashi wani abu dai wanda zai ji sanyi. Tunda ta ƙwace mashi wannan dukiyar tashi, to ta bashi wata dukiya sabuwa wanda zai iya dogara da kansa, ya je ya fara sabon asasi. Dan ba za a haɗa inda ka saba ba da kuma ƙirƙirar sabon wuri. Wannan kowa ya san harkar kasuwanci haka take. Inda ka saba kana da kwastomomi, to bai zama ɗaya ga sabon guri. Yanzu an rushe ku, ku koma wani sabon, sai an yi zama hankuri kafin a sake saba wurin, kayan a samu sabbin kwastomomi. To duk gwamnati ba wani iyakar gwamnati shi ne kawai 'yan ƙasa su yi ta malmala ƙuƙulla, su samu jari, su sai da awaki, su sai da gonakai, su ci bashi. Wani ma ma'aikacin gwamnati ne, a fensho da garatuti da menene aka biya shi, ya yi ta mulmula ƙuƙulla, ya buɗe shago ko ya buɗe ɗan wani wuri. Gwamnati ta zo ta rushe gaba ɗaya. Gida ne, kasuwa ce, shaguna ne, menene, ko kuma ma yana gungura keke yana sai da gwanjo ko takalma ko wani abu, a cin mashi a ƙwace, ko a ɗan kabo kabo ne ya je ya so mashin yana kabo kabo, ko ya ba ma wani yana mai kabo kabo, yana mai acaɓa, da mai mashin da ɗan kabo kabon duk suna ci suna sha akan mashin. Kila mutane 10 suna ci akan mashin ɗin. Gwamnati ta zo ta kame wannan mashin. So nawa aka yi niƙan mashin a Lagos? So nawa aka yi niƙan mashin a Abuja? Wa'innan abubuwa sun taru sun samar da ƙarin adadin 'yan ta'adda. Ya kai Janar Christopher Musa, ka sani gwamnati ita ta yi creating 'yan ta'adda. Kuma duk wani masanin tsaro ya yi ikirari akan talauci na haddasa ta'addanci. Wannan na daga ciki abin da ya kawo rugurguza. Don haka ne daga 1996 zuwa yau, Sanadiyar samar da 'yan ta'adda wanda gwamnati ta yi, wallahi bai da iyaka. Domin idan aka da za a lissafa 'yan wato waɗanda gwamnati ta karya ma tattalin arziki, ba ta taimake su ba, amma ta karya tattalin arziki, a ware su a gina masu jiha, na rantse da Allah suna kai yawan jiha guda. Na rantse da Allah, in dai idan waɗannan 'yan jihohi na kudancin Najeriya, billahi la ilaha illa hu, wanda waɗanda gwamnati ta ruguza, a ce su zo a registration bisa adalci, wanda da ya mallaki 100,000, 500,000, miliyan 1, yanzu ya koma ko 10,000 da ƙyar ke samu. Ire-iren waɗannan mutanen da masu ƙasa da haka da sama da haka, a ce a tara su su zo su registration, a ce a ware wasu wani gandun daji, a ce nan ya zama jiha ku, billahi la ilaha illa za a yi local government, local government a ciki, akalla local government shidda daga cikin irin local government na Abuja ko, sannan kuma a samar da headquarter ta waɗanda gwamnati ta karya tattalin arzikin su gaba ɗaya, bata ce musu uffan ba. Don haka Janar Kiritoba Musa, kada ka kusa kai mamaki abin da ke kawo ƙarin 'yan ta'adda a Najeriya. Wallahi ka kai mamaki, kada kai mamaki. Wannan na daga ciki. Abin na biyu daga cikin abin da ke ƙara kawo 'yan ta'adda shine ainihin rashin tarbiyyar 'yan ƙasa su yi kishin ƙasarsu. Aina daga cikin rashin kishin ƙasar shine su kansu hukumomin suke a sama ɗin ba su kishin ƙasarsu. Don in kana kishin ƙasarsa, ba za ka isko mutum ya kasa dankali ba. Wannan dankalin da ya kasa halali ne zai sayar ya hitar da uwar kuɗi, ya samu ɗan ainihin abu, ya je ya ci da gidansa. Ka zo ka kwashe, ka je ka zo wai ya sa a maka'ida. Ai in kana da kishin ƙasa ba za ka yi ba. Ga ƙasashen ainihin China a can, za a ga cewa ga titi akan ainihin tsakiyar kwalta, amma ba a rusa shi ba, saboda shi mai gidan ya ce ba za a rusa mai gida ba. Da haka sai dai a yi danda bawul a ainihin zagaye mai gidansa don shida da yanci, domin idan aka rusa mashi, to ina zai samu sabon aiki? Rashin kishin ƙasa na daga ciki da rashin kishin addinin Musulunci. Don haka ya ku shugabanni masu tsaro, ku tabbatar da an ɗauki matakin samar da aikin yi ga 'yan ƙasa. Mafi yawan 'yan ta'addan nan da suke ta'addanci abinci suke nema. An kori ma'aikata. Yanzu ka kalli barnar da aka yi a Kaduna, an kashe 'yan kasuwa, an kori 'yan an kashe kasuwanci 'yan kasuwa, an kori ma'aikata, an kori kamfuna, an rufe kamfuna. Wa'in yanzu a lokacin wutan NEPA ɗin nan a Kano, kamfuna nawa aka rufe da aka ƙara wutan NEPA? Dole aka zo aka rufe kamfuna. Kamfani yadda wanda yake da ma'aikaci 1000 ya kuma da ma'aikaci 100 ko 100 ko 150. Ina sauran suka yi? Ina za su ci abinci? Ba ruwan gwamnati. To har za a ce yan ta'adda ba za su karu ba? Ubangiji Allah ya ba mu ikon fahimta, ya ba mu ikon gyarawa. Abu na kusa da ƙarshe shine ko mu da haƙuri, shine ainihin sallar idi. Sallar idi, idan mutum ya je ya makara a wajen sallar idi, raka'a biyu ce ake yi. Idan ka zo sai kai kabbara ta harama, ka ce Allahu akbar. Kana da arwalla. Misali idan ka makara ko ruwan sama sun hana ko wani abu haka, sai ka kabbara Allahu akbar. Wannan kabbara ta harama banda ita. Sai ka addu'a buɗe sallah. Bayan ka addu'a buɗe sallah, sai ka kabbara bakwai, sai kai fatiha, kai sura, kai sujuda, ka ɗago. Idan ka ɗago, wannan ɗagowa ta kabbara banda ita, dan normal ce cikin sallah take, sai ka wasu kabbarori guda biyar, sai ka karanta sura da fatiha, shikenan sai ka yi sallah, ka sallame, ka gama sallah. Kada ka yarda sallar idi ta kubuce maka, ko kai da iyalinka, ko kai kadai, ko kuma ku makararru inda kuke makara a wajen zuwa idi. Idin mu na bana a nan Dutse Alhaji, za a tada sallah in Allah da ƙarfe 9:30, amma hakimin Dutse ya ce a gaya wa kowa lalle ƙarfe 8 ana wajen, domin ana iya tada sallah idan an ga yanayi na ruwa. Misali, ana iya tada sallah kafin ƙarfe 9:30 din. Da haka kowa ya haɗu ainihin ƙarfe 8 a Dutse don kada abin nan ɗinka. Abu na ƙarshe shine godiya ga 'yan sandan Najeriya, musamman namu na Abuja. Ubangiji Allah ya musu kyakkyawan sakamako da alkhairi, Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfi aikin su, Allah ya ba su hankuri, Allah ya ba su kishin ƙasa, Allah ya sa su gama lafiya, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ƙarfafa su. Dalilin wannan addu'a shine sun kama masu registration layi, sai su yi amfani da ainihin NIN ɗinka na kaje registration. Shi wanda yake maka registration ɗin, misali MTN ko wani abu, ko sai an sa NIN ko Shi ke sai ya haddace wannan lambobi naka. Idan ya haddace lambobinka, sai ya maka registration layinka, ya riga ya haddace lambobinka. Shi ke sai ya je sai ya amfani da wannan lambobi yawa mutane adadi mai yawa, ko mutane shida ko mutane nawa, ya musu ainihin registration da sunayen wasu mutane daban. Sai ya je sai ya sayar ma da barayi 3,000, 5,000. Da haka idan an tashi bibiyar wannan lamba da aka kama na ɓarawo, ko kuma ana kiran lamba za a shi kuɗi, ana bibiya, ana bibiya, kawai sai a kama ka. An kama ka, kai ga ka kana cikin wanda aka lamba kace shine baka san hawa baka san sauka ba. Shine yan sanda suka tabi, suka tabi, suka tabi, har suka gano ashe laihin yana nan ga masu registration din layi. Su suke registration din layi. Kaga rashin kishin ƙasa ne. Ka ɗauki kocin amana ne, ka ɗauki ainihin NIN ɗin wani, haƙƙinsa na ɗan ƙasa, ka wa ainihin mutane nawa registration da wannan layin, ka sayar da 'yan kuɗi walakantattu, kuɗi 3,000, 5,000, ka kashe ƙasarka. To 'yan sanda sun ɗauki mataki har sun kawo mutane shida masu irin wannan abu. Shi waɗanda 'yan sanda ba su cancanta a yi musu addu'a ba? Ubangiji Allah ya muku albarka, 'yan sandan Najeriya. Ku ci gaba da irin wannan aikin, muna tare da ku in Allah ya yarda. Ba ma son ɓanna a ƙasar mu kwata kwata. Malami zai yin ta, sarki zai yin ta, ɗan siyasa zai yin ta, gwamnati zai yin ta, shugaban zai yin ta, kowaye zai yi ɓanna, ba mu tare da shi. Duniyar lahira ba mu tare da maɓannaci. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب، إنه ولي ذلك القادر. يقول يا صلاتكم رحمكم الله.